Batun ganawar da aka yi tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya yi takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP, da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Labour Party Peter Obi, ya ɗauki hankalin al'umma, musamman ma daidai lokacin da siyasar Najeriya take ƙara gabatowa, magana ake ta kakar zaɓe na 2027. Wannan ganawa da aka yi tsakanin waɗannan jagorori na jam'iyyu, musamman shi Peter Obi daga ɓangaren jam'iyyar haɗaka ta ADC da kuma jagoran NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP, ya sa masana siyasa da al'umma ana ta tattaunawa akan makomar siyasar waɗannan jagorori guda biyu da kuma makomar siyasar arewacin Najeriya a babban zaɓe da ke tafi na 2027. Ko da yake ganawar tasu bata zo da mamaki ba, amma kuma ana ganin a menene dalilin ganawar a lokaci irin wannan da ake ganin ba a daɗe da raba gari tsakanin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun bayan da gwamnan ya fice daga jam'iyyar NNPP ya kuma shiga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wanda wasu ke ganin gwamnan ya duba makomar shi ne da kuma mafitar shi a siyasa, wanda yake fatan ya koma a tenuwa ta biyu, wanda wasu ke ganin ya yi farar dabara, domin idan bai koma jam'iyyar APC ba, ba lallai ya samu damar a sake zama gwamnan jihar Kano a zaɓen da ke tafa ba. Wasu kuma na ganin wannan ba mafita ba ce, domin dama mai gidansa a siyasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine ya haska shi ga al'ummar Kano, kuma har aka zaɓe shi albarkacin shi jagora Kwankwaso, wanda wasu ke ganin wannan zai iya zama masa babban ƙalubale a zaɓen da zana 2027, wanda suke ganin ba lallai a zaɓe shi ba kasancewar baya tare da Sanata Kwankwaso a siyasa. To amma dai ganawar da aka yi tsakanin waɗannan jagorori guda biyu, ɓangaren ADC da kuma jam'iyyar NNPP ɗin, abin ya sa mutane na ganin da yiwuwar su kansu waɗannan jagorori su haɗe a jam'iyya ɗaya, wanda ake zaton Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya komawa jam'iyyar ADC, domin dama jam'iyya ce ta haɗaka wadda ta haɗa da wasu tsofaffin gwamnoni da sanatoci har ma da tsofaffin ministoci da suka yi a zamanin gwamnatin baya, wanda kuma ake ganin a yanzu babu babbar jam'iyyar da za ta iya tunkarar jam'iyyar da take mulkin Najeriya wato APC sama da jam'iyyar haɗaka ta ADC, wanda ake ganin jam'iyyar idan ta haɗu ta tunkari APC to za ta iya ƙalubalantar ta a babban zaɓen 2027. Kuma dama sanarwa ta fita daga ƙungiyar Kwankwasiya Movement wadda ta ce lallai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangaren jagoran NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ɓangaren jagororin jam'iyyar ADC su Peter Obi akan yiwuwar haɗewar jam'iyyun waje guda, wanda ake ganin idan aka yi hakan to siyasar za ta ƙara sauya salo, za ta buɗe sabon babi musamman a zaɓen 2027. Wasu na ganin dama akwai wannan kyakkyawan shirin wanda tun a baya an ga yadda aka riƙa ganawa tsakanin jagororin biyu, amma dai wannan ganawa da aka yi ta bikin sallah a ranar Lahadi a Kano, wannan ya nuna cewar lallai kowane ɓangare a shirye yake tafiya da ɗayan ɓangaren domin a kai ga gaci, wanda ko da yaushe manufar da suke bayyana cewar su ne dalilan da suka sa suke tafiya a jam'iyyancen a kowace jam'iyya shine su kayar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Za mu ci gaba da kallon wannan batu kuma da sanar da ku abubuwan da suka kamata a ce kun sani, musamman da suka shafi siyasar Kano da Najeriya da ma al'amuran da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, ɓangaren nishaɗi, wasanni da makamantansu. Idan wannan ji haɗuwar farko da tashar mu, to a danna mana subscribe, wannan zai ba ku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.